Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka mai taken gida mai cike da aminci ko mai cike da sa'ada. Ɗazun a baya in ba a manta ba mun karkare bayani ko kuma mun tsaya a kan bayanin wannan baiwar Allah lokacin da ke wa yarta nasiha lokacin da ta kai ta gidan miji. Wasu za su ga cewar kamar mun tsawaita akan wannan nasiha, amma me? Saboda muhimmancinta ne, domin wannan abin shine ke jawo wannan nasihohin da irin waɗannan jan hankula su ne suke jawo gida yake zama cikin inganci, cikin ni'ima, cikin annashuwa, cikin sa'ada. Don haka wannan baiwar Allah ya kasance ta yi wa ‘yarta wannan nasiha domin me ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da nutsuwa da annashuwa a gidan aurenta. Abu na bakwai, kamar yadda na gaya mana cewar ta mata nasiha a kai, shine kula da dukiyarsa. Kamar kuma yadda na yi tsokaci a kai cewar kula da dukiyar nan ba wai shi kaɗai dukiyar kaɗai ba, duk wani abin da ya kasance mallakarsa ne, sawa'un kuɗi ne a hannu ga su a dunkule, ko kuwa wasu abubuwa ne na harkar gida wanda da kuɗin ya siyo su, ya kamata ta tsare wannan, ta tsare masa wannan dukiyar tasa. Bai kamata ta yi masa almubazzaranci da su ba, kamar yadda zaka ga wasu suna yi. Kusan ya shahara duk lokacin da aka yi yarinya sabon auren da sauransu, to kawaye kuma sun ta zuwa gidanta kenan. Ba zuwan nasu ba ne abin da ba a so, me suke yi a gidan in sun je? Na farko wasu zaka gani idan suka je guri ne da za su mai da shi dandali, ana zuwa ana gulmace gulmace da sauransu. Duk banda wannan kuma zai kasance me duk kusan abubuwan da ya siyo na farkon ranar auren nan da sauransu da mene da sauransu da kayan ciye-ciye za a karar da su ne. Ya dan siyo yan shinkafarsa wanda yana ganin in suka tattala shi da ita za ta dan kai su wata ɗaya wata biyu, duk da bakin da za a dan yi iyayensu, iyayenta, yan uwansa, yan uwansa za su zo ganin amarya da sauransu, amma yana ganin cewar nan da wata kaza ko nan da kwana kaza wannan abin za ta ishe mu. Sakamakon baki da take wanda bai san da su ba, su kuma yawanci dama wannan yan matan neman irin wannan gidajen suke, kawai su je su zauna gurin da za su je su yi ni ana zauna kawai ana hira, ana shirme, ana gulmace gulmace, ana munafunci munafunci, su cinye masa abinci. Wannan baya cikin kula da dukiyarsa, domin ba haƙƙinsu ba ne ba su wannan ƙauyen su zo su zauna a gidan yarinyar nan su zo su tare kawai ta ringa ɗiban dukiyar mijinta tana musu amfani da ita, ba haƙƙinsu ba ne ba. Da haka ya kamata su amare masu girma su fahimci wannan, cewar wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ja matsala tsakaninsu da mazajensu. In kika yi haka biki kiyaye masa dukiyarsa ba, in kika yi haka biki alkinta masa kuɗaɗensa ba. Da haka ya kamata ya kasance wannan a daina irin waɗannan abubuwa. Ƙawayenki ko mutanenki ko ƴan uwanki ko wasu waye za su ya kasance abin da zaki musu na amfani da shi abinci ne ko makamantar irin wannan abubuwan, to ya kasance kin yi shi ne tare da kyautatawa, ma'ana daidai matsakaici iya abin da za a buƙata a yi shi. Amma wasu zaki gani banda wannan ma sai sun dafa abin, bayan ta gama dafa musu sun ci, an yi almabazaranci, abincin da mutum biyar za su sai ta dafa abincin mutum takwas ko mutum 10. Wai tana ga da wannan ne za ta nuna cewar yanzu ta fita daga wata rayuwa can da tana cikin kaidi, da tana cikin wannan sai abin da aka bata a gida za ta ci. To amma yanzu me, ta zama mai cin gashin kanta. Tana ganin cewar yanzu ta zama mai cin gashin kanta, ita ce shugaban gida, don haka za ta ɗebi abinci ta zuba shi da take so a dafa shi, wai don kawai a ce ai gidan wance akwai wadata a ciki. Wannan ba tsari ba ne ba. Da yawa daga gidaje sun rushe, aure ya rabu sakamakon almubazzaranci da dukiyar maza da mata suke yi. Wata zaki ga in ta ma gama dafa wa ƙawayen abinci, sai kuma an dafa musu sun tafi da shi safaya, banda wanda suka cin, sannan kuma in aka tashi sai an dafa wani a tafi da shi, ai ga abinci ne daga gidan wanci. Wannan kuskure ne. Kamar yadda kuma zaki ga akwai wasu matan da suke irin wannan, su ringa ɗibar abinci ɗanye su ɗiba ba tare da izinin mijin nan ba, su ringa turawa gidajensu gurin iyayenta ko ƴan uwanta ko makamantansu. Wannan kuskure ne shi ma. Ba a hana ki kyauta ba, amma ki kyauta da abin da yake naki ne, mallakar ki ne, ba abin mijinki ba. Idan namijinki ne ya kasance shi ya baki izini ko ya baki damar ki amfani da wannan abu. Amma ba ki je ki ɗeban masa abu ba, ko ki ɗaukar masa dukiya, ko ki ɗaukar masa wani abu na amfanin gida ko makamantansa wanda shi ya siyo shi, haƙƙinsa ne ya siyo ya kawo saboda ke da shi ku yi amfani, ya kasance kuma ki ɗauka ki tafi da shi wani gurin, ki aika iyayenki ko ki aika ƴan uwanki ba tare da kin gaya masa ya baki izini akai ba. Wannan kuskure ne, sata ce wannan.
To da haka wannan baiwar Allah ta ja hankalin yarta akan wannan, cewar ta kula masa da dukiyarsa. Bayan wannan kuma abin da take gaya mata na gaba mai matuƙar muhimmanci shine ta kula da iyalansa, ma'ana danginsa ko kuma iyalansa in ya kasance yana da mace fiye da ɗaya, wannan duk zai shiga ciki. Yanzu wani iyaye ne suke iya jawo hankalin yarsa akan wannan, musamman idan ya kasance wannan yar tasu ba ita ce matar farko a gidan ba, tana da kishiya ɗaya ko biyu ko uku. Idan ya kasance tana da wannan, to za ki gani yawanci abin da ake gaya mata shine aiki zage dantse, kar ki yadda su rena ki, kar ki duk wani abu za su mata huɗu ba za a mata na yadda ba za ta zauna lafiya da waɗanda za ta je ta zauna da su ɗin nan ba. Domin a nan gurin cewar iyalai, ta kula da iyalansa, iyalai ya danganta 'ya'yansa da matansa da ta samu, iyayensa, 'yan uwansa da sauransa, duk ya shiga, duk family ɗinsa ne, duk iyalansa ne. To kowanne a nan gurin zai iya shiga. Ta gaya masa cewar idan misali mu ɗauko shi daga farko, mu ɗauki tana nufin iyayensa misali. Idan iyayensa ne, wajibi ne dama ki girmama iyayen mijinki, surukanki ne. Domin me? Lokacin da kike girmama iyayensa ɗin nan fa kai tsaye kina sayo iyayenki tiket ɗin girmamawa ne a gurinsa. Lokacin da ya fahimci cewar kina girmama iyayensa, to fa shi ma zai zage dantse ya ringa kyautata musu. Amma da zarar ya fahimci ba kya girmama iyayensa, ba kya ganin kimarsu, ba kya ganin mutuncinsu, to fa kar ki taɓa tsammanin wai cewar zai tunanin ya girmama iyayenki ko ya ganin kimarsu da mutuncinsu. Lokacin da ya kasance kina girmama ƴan uwansa, lokacin ne ke ma kika sayo kanki tiket ɗin ya girmama ƴan uwanki. Akasin haka kuma shi ma haka, shi ma haka. Da ya fahimci cewar ba ke ba ƴan uwansa, ba ke girmama su, ba kya ganin mutuncin su, ba kya ganin kimar su, to kai tsaye fa shi ma yana ganin cewar ai shi ya kamata ma a ce ku ku girmama. A matsayi ya zo ya riƙe muku ya muku kaza, ya muku kaza. Misali in ba faɗi yana, ba yana da faɗi, ba yana da sanayya mai faɗi bace ba ta yanayin rayuwa. Domin abin da ya kamata ya fahimta cewa rayuwar aure rayuwa ce ta taimakekeniya tsakanin miji da mata. Ba rayuwa bace ta cewar ni ina sama matata tana ƙasa. Ba wannan ba ne ba. Kuskure ne duk wanda yake fahimtar cewar rayuwar aure wai rayuwa ce ta cewar mijin shine a sama, macen ita ce ƙasa. Eh, haka ne a shari'ance. Saboda me? Shugabancin gida da tafiyar da ɗawainiyar tafiyar da gida yana kan miji, shine oga, shine a sama. To amma kuma ba shi yake nuna cewar wannan saman nasa da yake ba kuma yana ganin cewar ita wannan abokiyar wannan nasa wata mutuniyar banza ce a ƙasa take da shi, ya danne ta, ba ta da kataɓus, ba ta da wannan dannewar da zai ja mata ta ringa ganin cewar ya rena ta ko makamantansu. Ba maganar reni bace ba, magana ce ta taimakekeniya. Kai ka taro ta nan, ita ta taro ta nan gurin, a taro a gina wata rayuwa guda ɗaya. Wannan ita ce rayuwa. So lokacin ya kasance ya fahimci cewar kina girmama iyayensa da ƴan uwansa da ƴaƴansa da kika samu a gidan, to ke ma ki sani kai tsaye kin sai wa kanki mutunci ne naki da na iyayenki da na ƴan uwanki. Game da matan da zaki samu a gidan, su ma iyalansa ne, suna da haƙƙi na lalle lalle ki girmama su. Ko ba komai sun riga ki shiga gida, yayyanki ne. To ya kamata ki ji tsoron Allah, kishi kar ya ja ki, ki tsaya ki yi abin da ya dace a ce kin yi musu na girmamawa. Su kuma su ji tsoron Allah su tausaya miki a matsayinsu na yayyanki, ke kuma kanwarsu. Su miki mu'amala mu'amala mai kyau, ba su ringa miki mu'amala mu'amala ta kishiya ba. Yana ɗaya daga cikin abin da zaki gani ni ba na son ma a ringa cewa magana kishiya kishiya ɗin nan. Domin kishi duk abin da kaji an ce kishin wane kishin kaza, ma'ana kaza kishin kaza ne, kishiyar kaza ne, kamar babu wani ma alamu na maganar daidaitawa ko na zaman lafiya tsakani ko makamantansu. Shi sa yawanci zaki ga malaman mu abin da suke faɗa cewar abin da ya fi kamata shine ka ce abokiyar zama ko ki ce abokiyar zama, abokiyar zamana, abokan zamana. To wannan shine abin da ya fi dacewa. Saboda wannan rayuwar rayuwa ce ta me zamantakewa. Ke da wasu kike zama, to kin ga sun zama abokanki, sun zama abokan zamanki. Amma ba magana kishiyoyi ba. Kishiyar abu ma'ana kamar fa kishin kaza ne, abu kaza mai kyau ga mara kyau. Kin ga sun zama mai kishiyoyin juna kenan. Da haka maganar kishiya ya kamata a maganar ɗinsa. Har wannan ne yake jawo da yawa sai kiga an giggina abubuwa a kansu. Ki dinga ganin cewa wannan baiwar Allah maƙiyarki ce kawai gaba ɗaya. Maganar ƙiyayya duk bata taso ba.
Magana ƙiyayya ba ta taso ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dama ya aure ki, haka ya bashi dama ya auri watanki misali. Da haka babu abin damuwa ko ɗaga hankali ko tashin hankali da balahara dan ya ƙaro aure, ki ringa jin cewar baya son ki ne, ko wannan da za a kawo ta biyun nan maƙiya ki ci. Wannan kuskure ne. Domin ke ki kaddara cewar inda ba ke ɗin nan, ke yanzu misali idan kina a gidan mijin, kina da yayye da kanne guda biyar, guda shida da sauransu, suna zaune a gida, duk sun isa aure, ba wanda ya zo ya ce yana so. Sai wani mai aure ya zo ya ce yana so. Ke saboda kishin ba ki san amai kishiya, za ki ce ke ba ki san yan uwankin nan su aure, su aure mai wancan kishiyar? Saboda me? Ke ba ki san kishiya, don haka su ma bai kamata yan uwanki su shiga gidan da yake da kishiya ba. Ba za ki yi wannan ba wallahi. Za ki so musu su je su yi wannan auren ne. Ko da kuwa za ta zama ita ce ta huɗu a gidan, yar uwarki ce. Amma ko da ta huɗu za ta zama a gidan, kin yadda ta je ta yi wannan auren. Saboda me? Auren shine mutunci, shine kimarta. To ke dan me ba za ki yadda a ka miki ba? Wanda kuma shari'a ce, shari'a ce. Idan kuma kika hana shi yayi din, in ba tsoron Allah gare shi ba, zai tafi je ya nemi matan banza. Zai je ya nemi matan banza a waje. Wanda kina zaune kuma in ba a hankali ba, zai je ɗebo miki cutar karya garkuwar jiki, ya zo ya zuba miki, ki mutu gabaki ɗaya maki bar duniyar. Ribar wace ce? Kin ga it means baki da riba. Dan haka shi namiji abin da yasa ake tashin hankali in za a yi wannan, yawanci mazan ba a adalci. Yawancin mazan gaskiya fi sabilillahi ba ma yin adalci. Kuma shi wannan abubuwan tun farko yana da kyau ya kasance an zauna da fahimtar juna tsakaninka da ita wannan matar da ta gidan da ita ta can waje. Wata ta wajen za ta shigo ita kuma da matsalar daga gare ta ne. Daga ta ji cewar za a mata mijin nan da zai aure yana da kisha, to shikenan za ta zage ne. Tunaninta shine me? Sai ta ƙoƙarin fitar da ta wannan gida. Wannan kuskure ne, ba kyautata wa iyali ba ne ba wannan. Bai kyautata mata ba, baki mata adalci ba, kuma shi ma baki masa adalci ba. Domin me? Ba san shi ke ba. Kamar yadda yake son ki haka yake son ta ita ma. Dan haka idan kina son shi ya kamata ki so abin da yake so. Yana son wacce matar, da haka ki so ta. Zama wannan ki dan ji wani damuwa, yau bacin rai, yau baya tare da ke, yana ɗakin wancan da makamantansu, wannan normal ne. Haka ake ta yi, haka rayuwar ta gada tun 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 tale tale lokaci tun farko, haka rayuwar take har zuwa yanzu nan. Duk iyayenmu da sauransu haka suke ta haƙuri, suna wannan su zauna ga ɗaki ga ɗaki ga ɗaki, mata uku mata huɗu, amma haka suke ta haƙuri da junansu. Shi sa rayuwar ta da take ta albarka. Amma a yanzu saboda wai wani wayewa, wani wane ne irin ci gaban mai haƙar rijiya da sauransu nan, sai kiga duk ba irin wannan ba ne. Yarinya an ta shigo gida, ta shigo da tsiwa da bala'i, saboda mai iyayenta ga abin da dama suka gaya mata, karki da karki sake kaza, maki ki ce kaza kaza da sauransu. Ta zo ta gidan ita kuma tana ganin dan me ita ce babba, amma wannan yarinyar an kata yarinya karama za ta zo ta rena ta, dan haka shikenan sai a fara clashing, sai rigima. Shikenan menene amfanin irin wannan tuyi? Da haka wannan ba kula da iyalinsa ba ne ba. Ki ji tsoron Allah. Su mazan masu ƙarin auren su dinga jin tsoron Allah. Wani za ga tun farko shi yake zubarwa da matar ta gida mutunci. In ya tafi zance ko ya tafi ganawa da ita wannan wadda zai za ta shigo daga baya, kullum in je zagin wannan baiwar Allah ta gida yake, bata iya kaza ba, ba ta da kaza, ba ta da waye, iyayenta kaza, waye. Ta lokacin ta yadda lokacin da wannan yarinya za ta zo ne da ƙarfin gwiwa ta cewar wannan ya nuna cewar wannan mata ta gida ba ta da wata kima, ba ta da mutunci ko sofa ne. Haka iyayenta su ma. Kaga baka mata adalci ba. Matar da ka zauna da ita ko mun daɗe daɗewa, duk rashin jin daɗin da kake da ita, zaka zauna da ita, zaka sadu da ita, ka ji daɗi da ita, ka ci abincinta, ta maka hidima, ta yi wa yaranka hidima, ta kulan ma da su, ta kulan ma da kanka da sauransu. Ai alal akal tana da wani kima da mutunci ko kakani. Idan akwai wani abu take maka wanda baka jin daɗi, kana son ka kawo wata macen misali saboda ka samu wannan naƙasin da wannan take da shi, wannan mai sauƙi ne, ka bar abin a zuciyarka. Amma ba kima ba ne da mutunci ka je ka kwashe alaƙarka musamman mara daɗi tsakanin kai da matarka ta gida, ka je gaya wadda za ka auro. Idan kai haka, ka tabbata baka sai wa matarka mutunci ba, baka sai mata mutunci ba. To don haka kula da iyalin nan yana da matuƙar muhimmanci. Ki ƙoƙari ki kula da iyalinsa, iyayensa ki girmama su, ƴan uwansa ki girmama su, yayyensa ki girmama su, ƴaƴansa ƴaƴanki ne dama. Ki ringa ji cewar ƴaƴansa ƴaƴanki ne.
Ba wai magana cewar ƴaƴanki tunda ke baki haife sa ba, ke ba ƴaƴanki ba ne ba, ƴaƴan kishiyoyi ne, kuskure ne wannan. Matukar kina son sa, kina ƙaunarsa, ƴaƴansa ƴaƴanki ne. Ya kamata ki ji irin wannan. Da wannan ne zaki samu rayuwa mai daɗi, zaki samu rayuwa mai nagarta. Akwai matsala guda ɗaya take faruwa ta ɓangaren harkar iyali, musamman ƴan uwansa, wanda kuma tafi kowace matsala a cikinsa shine alaƙa tsakanin ita matar mutum da uwar shi miji. Ana samun matsaloli da yawa ta wannan ɓangaren. Ana samun matsaloli. Wasu matsalolin zaki gani yarinyar ita matar tana bin uwar mijin nan sau da kafa akan ta kyautata mata, ta mata duk abin da ya kamata ta yi. Amma wani matsalar daga gurin iyayen mijin ake samu. Wani zubin kuma daga ɓangarorin biyu gabaki ɗayansu ake samu. Ita uwar miji ba haƙuri, ita kuma wannan yarinya ita kuma za ta ganin dan me ita ma ai auro ta akai, ita wannan uwarsa ce, eh to ni kuma ai auro ni yayi, ni ne ni yake jin daɗi da ni yake kaza da ni yake kaza, dan haka ina da dan me ba za a ban yanci na ba, ba za a ban dama ta ba, za a zo a ringa takura mun. Akwai wannan matsala a ɗaya ɓangaren. To abin da ya kamata shine mai ki fahimci uwar mijinki yaya take, ya yanayin ta yake, ya ɗabi'a ta yake, dan ki sanya zaki mu'amala da ita. Allah subhanahu wataala da ya tashi halittar mutane bai yi su dukkan halin mu ya zama guda ɗaya ba. Kowa da irin halayyarsa da irin ɗabi'unsa. Haka ita ma uwar miji take. Idan kika san ɗabi'arta, kika san halinta, to lokacin ne kuma zaki san me yadda zaki iya zama da ita. Misali, akwai uwar mijin da zaki gani tana da sauƙin hali. Sauƙin hali gare ta, ba ta da wata matsala, ko sofa ne ba ta da matsala kwata-kwata. To kin ga irin wannan, kika samu irin wannan uwar mijin, abin da ya kamata ki ƙoƙari ki ringa yi mata da'a. Duk abin da ya kasance zai daɗaɗa mata rai ki mata. Da safe ki je ki gaishe ta idan kuna zaune kenan wuri ɗaya. Dama kuma an fi samun matsalar in ya kasance gida ɗaya kuke tattare da ita. Da safe ki je ki gaishe ta, dan wahalhalun dan abin da take buƙata na abinci da waye sauransu ka mata, ragowar wannan yan kwanukan da ta ci abinci da daddare da sauransu ki kwashe ki je ki wanke, ki da mata da su inda take ajiye kwanukan ta, ki mata wannan da sauransu. Ba laifi in kin tambaye ta, baba kina buƙatar wani abu ne kaza ko makamantan irin wannan abubuwa, dan wanka za ta ki kawo mata ruwan wanka da sauransu. Duk abu ne fa da ba zai takura miki ba, abu ne da ba zai ɗauke ki wani lokaci ba, abu ne da gabaki ɗayansa ba wani abun damuwa ba ne ba. To amma shi ɗin sai ya zo ya kumbura miki kanki, ringa ganin cewar ba za ki iya ba. Duk sauƙin halin nata sai ki ga kuma yanzu lokacin take da sauƙin hali, kuma lokacin ke so sai kin tirsasa ta, ko ba zai yiwu ba. Ita tana ganin cewar wannan yaron ɗanta ne, ita ta sha wahala ta rene shi, inda ba ta rene shi nan ba har ya girma ba zai ganki ma ya ce yana so ba har ya aure ki. Da haka a kowane lokaci tana ganin cewar ita ce ta yi miki gata, ita ta yi tarbiyyar yaron ta har ma kike zo kike alfahari da shi, kike gadara da shi akan cewar mijinki ne. Ke kuma a matsayinki na mata kina ganin cewar ai mijin ke ganin ki aka yi ana so aka auro ki, kuma da ke zo yanzu ya zauna yake jin daɗi, ya haifi 'ya'ya da ke yayi kaza yayi kaza. To in ya kasance akwai wannan cin karan tsakaninki da ita, ba za ku taɓa zaman lafiya ba. Abin da ya fi kamata shine mai sauƙin halin sai ki bi me take buƙata, sai ki mata da'a, ki mata biyayya, ki mutunta ta, ki girmama ta. Lokacin da ya fahimci kina wa uwarsa haka, to wallahi ke ma iyayenki haka zai musu. Akwai matar da ita kuma zaki gani matar uba ce, amma me tana da mai sanya ido ce akan abubuwa, amma me za ta sanya ido akan abu amma kuma ba ta da matsala, ba niyyar ta cutar da ke ba ne ba ko makamantar irin wannan. A'a, ita dai ta fi son ko me za a yi a sanar sai ta san me ake ciki. Shinkafa in zai siyo yana da kyau sai ta sani an siyo kaza an kawo tana sto da sauransu. Idan kika san haka take wannan matar, to irin waɗannan matan, irin wannan iyayen uban suna buƙatar sai mutum ya zama yana da zarangwana, yana da basira gurin yadda zaki mu'amala da ita. Ki fahimci me take buƙata din a lokacin. So take ki sanar da ita abubuwa na gida, to shikenan. An kawo abu kaza, ana kawo shi kafin ki ce a shigar da shi store in abinci ne ko makamantansu abubuwan gudanarwa gida, ki je ki gaya mata. Kafin ma ki shigar din yana tare a ajiyar inda aka kawo shi, ki je ki to baba alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya azarta mu, Allah ya hore an kawo abinci.
Ko za mu zo, ko za ki je ki gan shi? In ba damuwa, bismillah, mu je ki gani kafin a sa shi a inda za a aji. Za ta ji cewar eh yawa, to wallahi wannan yarinyar ta girmama ta. Eh kaza ne, yawa, eh kin ga ga kaza guda kaza ne, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ai baban wani, alhamdulillah, Allah saka da khairi, Allah ya ƙara buɗi. Za ta ji daɗi dole. Ta ce eh to lallai wannan yarinya fa kaza kaza kaza. Kin ga ba wani abu ba ne kika yi wannan. Sai dama ita ba niyyar take ta cutar da ku ba. Abin da dai kawai ita take so kawai shine ya kasance ba wani abin da za a gudanar a gidan nan sai an gaya mata. Shikenan, menene a ciki? Sai ki sanar da ita, shikenan ki huta, ita ma ta huta. A lokacin nan za ta fara canza, inda tana miki wani irin tunani ne, lokacin da kika zo kika nuna mata wannan, kika mata wannan a gabanta, kika yi wa mijin, kika yi wa ɗanta addu'a a matsayin shi na mijinki, Allah ya ƙara masa buɗe, Allah ya saka da alkhairi, kaza kaza, za ta ji daɗi wallahi. Ko ba wani abin da za ta zo ta yi miki na maganar wai ko ta miki irin bita da kullun nan ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Kashi na uku na cikin mata iyayen miji, akwai mace mai masifar kishi. Za ki ga uwarsa ce amma kishi take da matarsa. Ita kuma ɗabi'a ta kenan, ba yadda za a yi ne ya kasance an yi wani abu a gidan nan face sai ta nuna kishinta. Za ta gani kamar wata kishiya ce ko wata abokiyar zama ya kamata. To kin ga lokacin da kika fahimci cewar akwai wannan matsalar a tattare, abin da zaki shine mai duk wani abin da yake nuna cewar zaki ringa nuna cewar kina shauƙin mijinki, kina Allah Allah ya dawo, a gabanta karki, a gabanta. Kin gane ai? Ko da magana ce ta ɗauko tashi, ki ƙoƙari ki kautar da duk wani abu da zai nuna cewar kina wani Allah Allah ya shigo gidan, ko za ku fita kaza, ko za ki tafi so kike baban wane ya dawo ya kai ni unguwa kaza, ko mu je gora, ko za mu siyo kaza. Duk ki kauce wannan a gaban ta karki misali. Amma a bayan idan ta, a gurinsa da makamantan irin wannan, dama ai ba sharadi ba ne ita din sai ki nuna mata wannan a gaba. Shi din ne shi ake so dama ki nuna masa wannan so da ƙaunar da makamantansu. Saboda me? Duk lokacin da kika nuna mata wannan abun a gabanta, to fa kina ƙara tunzura ta ne, tunda dama kishi take yi da ke, kishi take yi dama da ke. Sannan kuma a gabanta ki duk wani abun da ya shafi wani harkar ado da wani kwalisa da waye da sauransu karki. Tana ɓangaren ta, tana gefe. Lokacin da kika san cewar ga mijinki ya kusa dawa da sauransu, lokacin nan kawai sai ki kauce, ki silale, ki je ki adanki ki ci. Domin me? Lokacin da kika yi adan, in ta fito ko lokacin kuna tare kika je kika yi adan da wani, tana ganin ki sai ta ji haushi. So dama tana kishi da ki. Wasu za ki ga iyayen mijin masifa ce Allah yake dora musu hakurin, ko kuma in ce su suke jawa kansu, suke dora wa kansu wannan abin, sawa kansu damuwa akan matar mijin, akan matar yarsu, matar ɗansu. To ya kasance duk irin waɗannan abubuwan kina ɓoyewa sai lokacin da ya kasance ke ne ke kaɗai ko ke da mijinki, ki je ki abubuwanki. Akwai kuma matar da zaki ganta gabaki ɗaya ba ta da ra'ayi guda ɗaya. Yau ki ganta lafiya lau, kuna zaman lafiya da komai da komai, gobe kuma gaba ɗaya sai ta juye kawai. Gobe gobe kawai sai ta juye miki. Ana samun irin waɗannan iyayen mijin. Ki ganta yau lafiya lau, kuna ta hidimar ku, kuna shirya abubuwan ku lafiya lau da hirar da waye da sauransu da mutunci da komai, amma gobe gabaki ɗaya sai ta canza kamar ba ita ba. To in kika fahimci irin wannan, lokacin take cikin wannan rahar da ma'ana sauƙin da mutuncin, ki bi ta a haka, ki girmama ta, ki mata waye da sauransu. Lokacin da ta juye gabaki ɗaya, kar ki ce ke kuma lokacin ke ma za ki taso ita ma ki, ma'ana ya kasance ke ma kin fuskance ta da irin abin da ta miki. Kuskure ne wannan. Domin ko ba komai baba ki ce, tunda baba ce, ko ba komai ta girme ki. Sannan kuma ƙari ya kasancewar babar mijinki ne. Don haka ya kamata ki girmama ta, ki ƙyale ta. Duk wannan abin da zaki ya kasance kin ƙoƙarin kula da girmanta da mutuncinta da martabarta. Abu mai matuƙar muhimmanci kawai da zaki a lokacin shine mai ki tunanin sanin menene dalilin da ya jawo take wannan cancanzawar. Yau mutum ne kirki, za ku ɗauki sati a haka, amma wata rana kawai sai ta juye miki kamar bata san ki ba. Zo ta musifa, tana faɗa, tana waye da sauransu. Abin da ya kamata, aikin da ke kanki a lokacin, Ki nemo menene dalilin da ya sa take miki wannan, ake samun wannan canjin. Idan kika samu wannan dalilin, to kina ga kin ci maganin zama da ita. Sai kuma matar da take da nuna iko, uwar miji ce amma mai son nuna iko. Za ki ga shi kansa mijin bai isa ya yanke wani abu a gidan ba, sai abin da take so, sai abin da ta ci, sai abin da ya dace da tunaninta, ba abin da ya dace da tunanin mijinta ko tunanin matarsa ba. Ana samun irin waɗannan, ana samun irin waɗannan. To irin waɗannan mu'amala da su yana da buƙatar ya kasance kina da dogon, sai kin dogon tunani akai. Lokacin da kika fahimci haka, ba ko me yaushe ba ne ba za ki iya in ta ce miki, in ta ce ba za a yi kaza ɗin nan ba, ke ki kafe ki ce sai kin yi, shikenan ki dan bita. So da laluma da laluma, yau da gobe da laluma, za ki iya gamsar da ita, za ta dan iya saukowa da sauransu. Domin duk inda mutum ya kai da jabberanci, ya kai da jin kansa, lokacin ka nuna masa kai cewar kana nuna masa wannan ne, kana son shi ne, ba wai ka zama abokin gabarsa ba ne da sauransu, to wallahi sai ya saurara maka, sai ya saurara maka. Kada ki tunanin cewar yawa ma wai in ta taso ta ce kar ai kaza ɗin ke ki ce a sai an yi, ai ke ce da gida, ni ce da waye da sauransu. Kuskure ne wannan, karki. Domin in kika ce zaki mata wannan, za ta je ta yi miki abin da ƙarshe ba za ki ji daɗin sa ba. Dan za ta iya zuwa ta je ta haɗa ki da mijinki, za ta iya zuwa ta haɗa ki da mijin. Mace ta ƙarshe a irin nau'ukan matan, irin matayen wannan, ita ce me matar da ita kuma za ki ganta an jarrabe ta, ba abin da take wannan in ba ta yi amfani da fawa da kuɗin da mijinta yake, ɗanta yake da su ba. In ɗanta yana da kuɗi to shikenan, yadda ka san sarki haka take, ba abin da za a yi sai abin da ta ce. Saboda mai aini ɗana mai kuɗi ne, aini ɗana kaza, in ba dan wannan ba, in bai aure ki ba ma za ki zo gidan ne, ai kaza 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 da sauransu. To irin wannan matan yana da matuƙar muhimmanci ita ma ya kasance ki san ya za ki mu'amala da ita. Ba ko menene za ki nuna cewar kina so mijin yayi ba a gabanki, a gabanta. Kuna son abu kaza, to ki bari sai ke da shi wannan, ki dan samu yanayi da kika san baya cikin damuwa, kuma ba wani abu ne a tunaninsa ba, sai ya gama duk biyan bukatunsa da zai yi gabaki ɗaya, sai a lokacin ki gabatar masa da ga bukatunku. Amma a gabansa, a gaban uwar kai, gashi ga uwar, ki zo ki ce gana, saboda mai lokacin nan za ta dinga ganin cewar kawai san a kashe kuɗi ne, san kaza ne, dan kin gana da kuɗi ne kawai kike so ki masa wannan da sauransu. To da haka ya kamata mu lura da waɗannan abubuwa. Ki lura da irin waɗannan mata, iyayen miji da na zayyana ɗin nan wajen guda 5 zuwa 6, ki san kowace ga irin yadda zaki mu'amala da ita domin ki samu ki zauna lafiya da mijinki. Da haka wannan wasiyar baiwa Allah nan kin ga a nan gurin tana da matuƙar muhimmanci kenan. Za mu ci gaba insha Allahu a fitowa ta gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki